Hayaƙi da kuke gani da yana tasowa a bayana, wuta ce take ci a babban kasuwa da ke tsakiyar birnin Maiduguri, wanda kasuwa ce mafi girma a dukkan faɗin jihar. Ta kama da wuta ne tun a daren jiya da misalin ƙarfe 1. Mutane sun yi asara wanda ba za a iya misaltawa ba.
Ni bana da shago a ciki, amma na akwai shagon mai gidana. Shagunan mai gidana ya kai guda huɗu. Na kira shi tun ƙarfe 3 na dare ko 2 da wani abu. Da na kira shi, kafin ma ya zo, wuta ya ƙarasa gurin nasu, ya cinye shagon shi complete. Kai, asaran nan bayan da zan yi zan kwatanta, sani sai Allah.
Gaskiya bayan da ta cewa komai da komai ya faru daga Allah ne. Dan ba abin da mutum zai iya yi wa mutum in ba Allah ya kaddara zai faru da shi ba. Gaskiya girman asaran ta yi yawa.
Wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda dukiyar da ya ƙone din ba abin magana. Dukiya ne ya ƙone iya konewa. Kawai Allah dai ya mayar mana da alkhairi gaba ɗayan mu. Allah kuma ya riƙe mana imani a zuciyarmu da haƙuri a cikin abin da yake tafiya.
Bara mu tabbatarwa ga lamarin na Ubangiji Allah, bara mu tabbatarwa mu ce ga wanda ya kawo wutan nan ba. Wannan wutan lamarin daga Ubangiji Allah ne. Saboda haka har gari ya waye kawa yanzu zance da nake, wuta yana nan yana ta ci. Har ga Allah, shagunan jama'a da dama ya kama da wuta. Don wajajen ƙarfe 1:30 a gaban idon wannan wutan ya tashi.
Su yayana suna sayar da su kwalabe da su turaren wuta a cikin kasuwa. Mun zo mu gari yana ta ci da wuta har ya zagaye gaba ɗaya, ya zagaye cikin kasuwa. Ana ta ihu, ana ta kiran waya gwamnati ta kawo tallafi, ana ce mana cikin wannan ba ruwa. Fire brigade suna ta cewa ba ruwa, amma su ma sun yi ƙoƙari, sun kokarta. Amma yanzu mun zo muna zaune a nan wajen, mun ga an fara harbi, an zo ana ta harbi, mun rasa waye ne suke harbi a wajen. Gaskiya asaran da aka yi a wajen nan ba wanda ya isa ce ga iyakacin abin da aka yi. Shagunan su babana 14 ne a ciki, gaba ɗaya kuma ya ƙone. Babu yanda za mu yi, Allah ne ya ɗora mana kuma shi zai yaye mana.
Muna da shagunan kayan sunna medicine irin su habatu sauda ne. Mun dawo dai mun ga shagunan gaba ɗaya ba komai a ciki. Shaguna guda sun kai guda huɗu ne. To ko ɗaya babu a cikin shagunan, kaya babu gaba ɗaya. Mun zo mun samu toka ne a ciki. To abin da Allah ne ya kawo, kuma ba abin da za mu iya cewa sai dai mu sake bari ga Allah. Allah shi ya bayar kuma ya sa lokacin da zai karɓa abinsa. To kuma gashi lokacin ya zo. Ina jira, ina kira yan uwana din da mu yi haƙuri ga abin. Inda mun yi haƙuri din, Allah yana da wani kuma zai sake ba mu.
Batun wannan gobaran, jama'a sun yi cunkoso suka hana mu aiki, kuma ga yanayin kasuwan yadda ta kasance ya sa aikin ya zama mana ba sauƙi. Lokacin da aka kira mu shine muka zo. A lokacin da ya fara, ba mu san lokacin da ya fara ba, kuma su waye da suke da kasuwan su ya kamata su kira mu a daidai lokacin da abun ya fara domin a san yadda za a magance wannan gobaran. Tun ƙarfe 3 da suka kira mu shine muka zo nan, shine har yanzu muna nan muna ƙoƙari mu ga cewa mun rage.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.